Yadda harkokin siyasar Nijar ke tafiya bayan juyin mulki. A ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 ne ƙasar Nijar ta shiga sabon babi a tarihin siyasarta bayan da sojoji suka yi juyin mulki suka hamɓarar da tsohon shugaba Muhammad Bazoum. Wannan juyin mulki ya zo da sauye-sauye masu yawa tare da jefa ƙasar cikin sabbin ƙalubale da dama. Bayan ƙwace mulki, shugaban rundunar tsaro Janar Abdurrahman Tchiani ya ayyana kansa a matsayin shugaban riƙon ƙwarya na ƙasar. Ya kafa kwamitin tsaro na ƙasa mai suna CNSP wanda ke tafiyar da al'amuran mulki. Sabuwar gwamnatin mulkin sojan ta soke doka da ƙa'idoji da tsohuwar gwamnatin Muhammad Bazoum ta tsara tare da dakatar da ayyukan majalisar dokoki. Sabuwar gwamnatin ta bayyana cewa sun yi juyin mulkin ne domin kare Nijar daga tasirin ƙasashen yamma, tare da yin zargin cewa mulkin Bazoum yana da rauni wajen magance matsalolin tsaro. Bayan juyin mulkin, ƙasashe irin su Faransa, Amurka da Tarayyar Turai sun yi tir da wannan abu, suna mai cewa ya saba da dokokin mulkin dimokuraɗiyya. Ƙungiyar ECOWAS ta saka wa Nijar takunkumi mai tsauri, ciki har da rufe iyakoki da Nijar, dakatar da kasuwanci da ƙasashen yammacin Afirka, da kuma dakatar da dukkanin kuɗaɗen tallafi da Nijar ke karɓa daga ƙasashen waje. A gefe guda kuma, wasu ƙasashen Afirka irin su Burkina Faso da Mali wanda ke ƙarƙashin mulkin soja sun goyi bayan sabuwar gwamnatin Nijar, suna masu cewa sojojin sun kawo ceto daga shirin mulkin mallaka na yammacin duniya. A cikin watan Agusta da Satumban shekara ta 2023, an ga tarukan jama'a suna nuna goyon baya ga gwamnatin sojin ta Nijar, musamman a babban birnin Niamey. Wasu mutane suna ganin cewa sojojin sun fi iya magance matsalolin tsaro da ake fama da su a ƙasar. Sai dai a gefe guda wasu kuma sun fusata da yadda rayuwa ta ƙara wahala sakamakon takunkumin ECOWAS wanda ya haddasa tashin farashin abinci da makamashi, rufe iyakokin wanda ya hana kayan masarufi shigowa, rage ayyukan gwamnati wanda ya haddasa matsalar tattalin arziki. Akwai rahotanni da ke zargin cewa akwai mutane a wasu yankunan Nijar sun fara shan wahalar yunwa, musamman a arewacin da ke fama da fari. Tun bayan juyin mulki, rikicin Boko Haram da 'yan bindiga a yankunan Difa, Maraɗi da Tillaberi bai ragu ba. Sai dai sojojin Nijar sun ɗauki sabbin matakan tsaro, ciki har da ƙarfafa haɗin gwiwa da sojojin Rasha da kuma na ƙasashen da ke kusa irin su Mali da Burkina Faso. An kuma kori dakarun Faransa daga Nijar, wanda hakan ke nufin sojojin ƙasar za su yi aikin tabbatar da tsaro ba tare da tasirin waje ba. Wannan mataki ya ƙara harzuka ƙasashen Turai, amma gwamnatin Nijar ta ce wannan yunƙuri ne na kare 'yancin kai da martabar ƙasa. Bayan juyin mulki, gwamnatin Nijar ta canza salo, ta nesanta kanta da Faransa da Amurka, ta kuma kusanci Rasha da China. A cikin watan Junairun shekara ta 2024, sojojin Nijar sun kulla sabbin yarjejeniyoyi da Rasha kan horar da sojoji da samar da makamai. A gefe guda, Nijar ta kulla sabbin yarjejeniyoyi da ƙungiyar BRICS, wato Brazil, Rasha, India, China da Afirka ta Kudu, domin samun ci gaban tattalin arziki. Babban tambayar a nan ita ce, shin waɗannan matakai za su sanya jamhuriyar Nijar ta tsira? A yanzu haka, mulkin soji a Nijar yana fuskantar ƙalubale daga ciki da wajen ƙasa. Wasu suna ganin cewa idan ba samar da mafita cikin gaggawa ba, matsin lamba na iya haifar da sabbin ƙalubale masu yawa. Ko da yake gwamnatin na ƙoƙarin daidaita al'amura, har yanzu akwai ƙalubalen tsaro, tattalin arziki da tasirin siyasar ƙasashen duniya, wanda hakan ka iya shafar makomar Nijar. A ƙarshe, tambayar da jama'a ke yi ita ce, shin Nijar za ta iya tsira daga wannan yanayi da ya dabaibaye ta na ƙalubale masu ɗimbin yawa? Za mu so mu ji ra'ayinku a shafin comment section. Kuma kada ku manta, wannan shiri ya zo muku ne daga Hausa Time News. Ku yi mana subscribe kuma ku yi mana liking ɗin wannan bidiyo.